Kiyayi shiga banɗaki da wayarka. Na daga cikin zaluncin da wasu suke wa kawukansu, sai su shiga banɗaki da waya suna latsawa, ko kuma su shiga banɗaki da waya suna wato hira, suna waya da wani a cikin banɗaki. Banɗaki na daga cikin manyan guraren da aka hana yin magana a ciki ba da lalura ba. Ba a magana a cikin banɗaki saboda matattara ne na shaiɗanu, matattara ne na aljanu. Wani babban mai ruƙiya a ƙasashen Larabawa ya ce an kawo masa mutum ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sun kamu da cutar hauka. Me sababi? Sun shiga banɗaki suna latsa waya, kawai suka fito suna ihu, hankalinsu ya tafi, shaiɗanu sun shiga jikunansu. Wallahi mutane da yawa sun rasa hankulansu, shaiɗanu sun shiga jikunansu saboda latsa waya a cikin banɗaki, kiɗa na tashi ko abu makamancin wannan, abinda kuma shaiɗanu suke so kenan. Ka ji fa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai shiga banɗaki yakan ce: "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is." Fassaran wannan addu'ar: ya Ubangiji, ina neman kariyarka daga shaidanu maza da mata. Idan manzon Allah zai shiga banɗaki fa sai ya nemi kariyan Allah daga shaidanu, daga aljanu maza da mata, saboda banɗaki guri ne wanda shaidanu suna ƙaunarsa ƙwarai da gaske, matattara ne na shaidanu maza da mata. Da haka ƴan uwa, idan za mu shiga banɗaki mu tabbata mun yi wannan addu'ar, sannan kuma mu kiyaye latsa waya da hira da magana a cikin banɗaki. Ubangiji Allah ya kare mu daga dukkan wani sharri da fitina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kamar da kuke kallo kusa da ni, wannan bawan Allah yana cikin magagin mutuwa, amma gashi yana alwala. Alwalan da yake kuma babu ruwa, amma za ku ga yana miƙa hannunsa kamar wani na zuba masa ruwa. Sai ku ga yana wawanke gaɓoɓin nasa, yana alwala, yana miƙa hannu kamar dai wani ne mai zuba masa ruwa. Wallahu alam, mai yiwuwa mala'iku ne suke zuba masa ruwar ta hanyar da mu ba mu gani. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Bawan Allah nan yana cikin magagin mutuwa ne, kamar da za ku kalla wasu gaɓoɓin nasa yana wankewa sama da adadin da shari'a ya haddade, saboda yana cikin magagin mutuwa. Wannan mugtafar abun gafartawa ne, yana cikin magagin mutuwa ne, bai san ina yake ba, amma gashi yana alwala, yana miƙa hannu kamar dai ana zuwa masa ruwa. Mai yiwuwa mala'iku ne suke zuwa masa ruwan nan. Aka ce bayan ya idar da alwalan nasa sai kalmar shahada: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kamar da za ku gani, gashi ya ɗaga wato yatsarsa, ya ɗaga yatsarsa ya yi kalmar shahada, kawai sai ya tada sallah. Yana tada sallah ɗin nan kawai sai kuma aka ga jikinsa ya yi sanyi. Kawai aka zo aka duba, aka samu ya bar duniya, ya rasu. La ilaha illallah. Muna fata Ubangiji Allah ya kyautata mana ƙarshe. Ga wani bawan Allah shi ma, ku kalle sa, ga wannan. Wannan shi ma kamar da kuke gani mara lafiya ne, yana kwance a gado. Aka ce ya shiga cikin gaibuba, gaibuba tamma, wato yana cikin kuma bai san ina yake ba, bai san ina yake ba, baya cikin hayyacinsa. Amma idan lokacin sallah ya yi sai ka ga yana ɗaga hannunsa kamar ana zuba masa ruwa ne, yana wato alwala. Gashi yana alwala kamar dai wani na zuba masa ruwa, kamar da kuke kallo gashi nan kamar wani ne ke zuba masa ruwar. Gashi yana alwalarsa kuma fa bai cikin hayyacinsa. Inda zaka masa magana baya jin ka, ba zai amsa maka ba, shi ma baya magana. Amma lokacin sallah sai ga ya tashi yana alwala. Allahu akbar! A ce kana cikin irin wannan yanayin amma kana alwala, wallahi wannan alheri ne. Alwala, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam faɗa cikin hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito, manzon Allah ce: man tawadda'a fa ahsana alwudu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adfarihi. Manzon Allah ce dukkan wanda ya alwala ya kyautata alwalarsa, to kurakuransa za su fita daga jikinsa, wato za su fita ta ƙarƙashin wato yatsunsa. Duk kurakuransa haka za su dinga fita a ƙarƙashin yatsunsa, wato alwalan na wanke masa kurakuransa ne. Wace mutum na cikin irin wannan yanayin amma gashi yana alwala na wanke masa kurakuransa. Ai in uwa, kun ga wannan alheri ne. Allahu akbar! Da haka ƴan uwa, mu so alwala, mu ƙaunaci alwala, mu yawanta alwala, mu dinga zama cikin tsarki, mu dinga zama cikin alwala, saboda wallahi alheri ne shi alwala. Zai iya zama sababin shigarka aljanna shi alwala.
Alwala kuma na wanke maka kurakuranka ne a jikinka, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka yan uwa, mu dinga zama cikin tsarki, cikin alwala, mu yawanta alwala. Alwalan nan da muke yi, kada mu ɗauka kawai muna yin sa ne haka don mu yi sallah. La, shi ma yana da ladan sa na musamman, wanke kurakurai yake, yana da falala. Da haka yan uwa, mu dinga zama cikin alwala. Mai wa Allah ta'ala zai karrama mu ma yayin da muka zo barin wannan duniya, mu yi irin wannan kyakkyawan ƙarshe ɗin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuhafizu ala alwudu'i illa mu'min. Manzo Allah ce ba wanda yake kiyaye alwala face mumini. Manzo Allah ce at-tuhuru shatrul iman. Manzo Allah ce wato shi tsarki, shi alwala wani yanki ne na imani.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.